Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokanan arziki, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Sunusi Anu. To na fito wannan kafa ne domin in tofa albarkacin bakina akan abubuwan nan da suke yawo kan social media. Magana ƙasashen nan guda biyu, Nijar da Najeriya. To ku sani ‘yan uwa, Nijar da Najeriya uwa ɗaya ne uba ɗaya. Maganar zance ɗaya ne kawai. Don haka zai yi kira ga shugabanni da mu mabiyin shugabannin akan mu zauna lafiya. Sai mun haɗa kanmu sannan mu samu zaman lafiya. Kamar yadda Hausawa suka ce, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki ko da baka da kokobo. Don haka babu abin da ya kai zaman lafiya jin daɗi a rayuwa. Kuma Nijar da Najeriya, ko an so ko an ƙi, wallahi magana ɗaya ce. ‘Yan uwan juna ne, kafaɗa da kafaɗa muke tafiya tare da su. Don haka kamar yadda Hausawa suka ce, idan hankali ya ɓata to hankali ne yake nemo shi. Don haka mu sa hankali, mu sa lura cikin maganganu da mu'amalar ɗin da muke yi. Bari in fara yin kira ga shugabanni. Ku shugabannin ƙasashen nan, dole sai kun tausasa kalamanku, sai kun tausasa kalamanku don kada bayanai da maganganunku su jawo mana fitina a doron ƙasa. Ku sani wannan mu'amalar da muke tsakaninmu Nijar da Najeriya mu'amala ce ta shekara da shekaru, ta kaka da kakanni. Bai kamata a ce an zo an rusa ta cikin wani ɗan lokaci ba. Ku tuna, in yau ku ne to gobe ba ku ba ne. An yi shugabannin ƙasa da dama sun zo sun yi mulkin su, wasu sun shuɗa, ma'ana sun rasu, sun bi al'umma suna ci gaba da mu'amalar su, wasu kuma suna nan da rayuwarsu amma kuma ba a fasa mu'amalar ba. Nijar da Najeriya, idan ba ku manta ba, akwai dangantaka ta 'yan uwantaka, akwai ta auratayya, akwai ta mu'amalat, musamman kamar irin kasuwanci. So wannan abun ba zai taɓa rabuwa ba, ba za a kuma taɓa fasawa ba insha Allah. So sai kun ba mu goyon baya ku shugabannin da muke bi ta ɓangaren yadda za ku fito kuna bayanai yadda za mu zauna lafiya. Mu ɗauka a Najeriya, ina Babangida? Babangida shugaban ƙasa yana nan da rayuwarsa, amma mu'amalar shi da ya al'ummarsa da ya mulka suna nan suna rayuwarsu har yanzu. Ina marigayi Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa da rahama, ya zo ajandoji shi ma a lokacinsa ya yi mulkin ya tafi, amma al'umma suna nan. Ina Seyni Kountché, ina Tandja Mamadou, ina Bare Mai Nasara, sun yi mulki a Nijar sun tafi, amma ana nan ana mu'amala, al'umma har yanzu suna mu'amala, ba a fasa ba. Don haka idan yau ku ne to gobe ba ku ba ne. Ina Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa ne da ya jiya jiyan nan ya gama, yana daura zaune. Yau ba shi ba ne shugaban ƙasa, amma ya yi shekarunsa ya gama ya tafi, ba a daina mu'amalar ba, al'ummar dai suna nan. To don haka sai kun tausasa kalamanku ya ku shugabanninmu, da na gaba akan gane zurfin ruwa aka ce. Kuma ita wannan rayuwar da kuke gani da ake ɗauka da zafin ba komai ba ce. Allah na iya wani juyin gobe ko an jima a gan ku tare, ba mamaki ba ne. Sannan idan na dawo akan mabiya mu kenan da masu yaɗa zage-zagen nan da jita-jitan nan da ake yi, zagi ba zai yi ba, ba zai haifar mana ɗa da ido ba. Wannan martanin da zage-zage da ake maidawa da waƙe-waƙen da ake yi, wannan ya zagi na wannan, wannan ya zagi na wannan, wallahi ba shi ba ne mafita. Kada siyasa ta ruɗe mu mana, idon mu ya rufe, mu ɓata zumuncin da ke tsakaninmu. Mu da ke son a ɗore akan mu'amalat da kasuwanci da auratayya da zumunci da karamci, kuma mu dawo muna zagin junanmu, muna ci ma kanmu dunduniya. Haba Najeriya da Nijar, ai Najeriya da Nijar hanta da jini ne wallahi. To sai mun kai hankali nesa kuma sai mun hankalta. Yanzu da yawan masu zage-zagen nan, masu mai da martanin nan, ba wani amfani a cikin wannan abu da kuke yi. Na san akwai ciwo, akwai zafi a taɓa naka, akwai ciwo, akwai zafi a taɓa naka, amma idan aka kai ruwa rana, aka kai zuciya nesa, to sai a zauna lafiya. Mu zaman lafiyar muke so da haɗin kan. Kuma ku tuna, wallahi ba mamaki masu zage-zagen nan gobe ku tada shugabannin nan ko an jima a wurin wani taro ku gansu tare, ko wurin haɗa auratayya ku gansu tare, ko wurin siyasa ku gansu tare. Ku kun dawo nan kuna zagin junanku, amma su sun je sun haɗa kansu, suna tare, suna mu'amalar su, suna haɗa ƴaƴansu aure, suna kasuwancin su, sun zuba hannun jari a wata masana'anta. Kai kana nan baka san ma me ake yi. To ya kamata mu hankalta, kamar yadda na faɗa tun farko, idan hankali ya ɓata to hankali ke nemo shi. Mu mabiya ne kuma magoyan bayan ku ne ku shugabanni. To kuma muna son mu zauna lafiya ne. Duka ina maganganun nan akan haɗin kan da muka saba a da, mu dawo da shi. Wallahi tallahi Nijar da Najeriya ba su taɓa rabuwa ba, ba su taɓa rabuwa ba. Duk a yi wannan abun a gama, wata rana sai Nijar da Najeriya ta dawo ɗaya. Saboda shugabanci ne, lokaci gare shi, ba wanda ke dawwama kan kujerar shugabanci. Akwai masu yin shekara 10 a Nijar, akwai wanda masu 5 suke, akwai wanda kuma Allah ke takaita rayuwar ma ba su gama ba su rasu. Haka a Najeriya shekara 8 ake yi a Najeriya, akwai masu yin shekara 4, tenuwa ɗaya kenan, akwai wanda ma ba su gamawa.
Sun tafi, amma al'umma na nan. Su al'ummar da ake mulkar su ne kuma suna nan dai har yanzu. In ma wasu sun tafi, wasu za su dawo. Mu'amala kuma tana nan. Kasuwanci ne tsakanin Najeriya da Nijar, ba za a bari ba, ba za a daina. Yan uwantaka ce. Da dama akwai wanda wallahi ba kwa ma tsammani a Najeriya, yan Najeriya ne amma asalin su wallahi a Nijar ne. Akwai wanda da dama idan aka ce wani dan Nijar ne, asalin sa Nijar, sai kai mamaki, a Najeriya ne. Akwai kuma da dama a Nijar din yan Nijar ne, amma wallahi da dama asalin su na Najeriya ne. Ni ne tabbas, ni ne shaida. Ina da wannan tarihin, na san haka. To saboda me za mu raba zumuncin mu a matsayin mu na musulmai, wanda zumuncin nan shine riƙe da a duniya ma gaba ɗaya? Ana maku kirari 'yan Nijar da karamci. Duk wanda ke Najeriya je Nijar ya san 'yan Nijar suna da karamci, ya san wannan, an muku wannan shaidai. Haka ku 'yan Najeriya kuna da zumunci, an muku wannan shaidai ta zumunci. Duk mutanen da ke zuwa Najeriya suna tabbatar da cewa 'yan Najeriya suna da zumunci. To da masu karamci da masu zumunci, kaga duk tafiya ɗaya ce. Don haka ina roƙon ku shugabanni da mu mabiya, dan Allah, dan Allah a aje makaman, a aje wuƙaƙen, mu zauna lafiya dan Allah. Ni ina kira da babban murya kuma ina roƙon Allah ya daidaita wannan al'amari domin mu samu mu zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Najeriya da Nijar daidai duka.